Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya ba mu ikon ganin wannan lokaci yau 2 ga watan Shawwal shekara ta 1444, wadda ya daidai da 23 ga watan 4 shekara ta 2023 miladiya. Muna wannan masallaci na Bus Stop Anguwar Sunusi, inda za mu gabatar da wannan muhadara mai taken Uba na Gari, wanda Sheikh Dr. Musa Ahmad zai gabatar. Assalamu alaikum, bismillah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kasancewar lokaci ya riga ya ƙure, za mu shiga muhadarar kai tsaye. Taken muhadarar shine al'abul misali, mahaifi wanda ake buga misali da shi. Ya wannan mahaifin yake? Shin cikin siffofin da za mu faɗi na wannan mahaifi, ka siffanta da wayannan siffofi? In ka siffanta da su, sai ka gode ma Allah, ka kuma ƙara dagewa a kansu. Idan kuma baka siffanta da su ba, kana da matsala a wasu, to sai kai ƙoƙari kaga ka gyara, ka siffanta da wayanda baka siffanta da su ba. Mahaifi, idan aka ce mahaifi, mahaifi shine abin alfahari na farko ga dukkan ɗa. Kowa yana alfahari da iyayen shi. Za mu ga wannan a cikin Ƙur'ani, za mu ga wannan a karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So yau idan aka ce mutum, in ana so a ci mutuncin mutum ko a mai tsirara a cikin al'umma, sai a ce kai waye mahaifinka? Musamman wanda kuma ba a san mahaifin nashi ba, ko shi bai san mahaifin shi ba, ko ba shi da mahaifi. To duk wanda aka mai wannan shikenan an gama da shi. To mahaifi wani tushe ne ko wani bagire ne da dukkan wanda ya rasa shi, to lalle ya rasa wani ɓangare na rayuwarsa mafi girma. Shi yasa Larabawa suna yin alfahari da iyayensu. Shi yasa har Hassan bin Thabit, lokacin da ya yi alfahari da 'ya'yan shi da kuma 'ya'yan halinsa, sai Larabawa suka zarge shi, suka ce ai ba a alfahari da 'ya'ya, ana alfahari ne da iyaye. Shi yasa har kafirai, idan ka lura a cikin Alkur'ani, za ga suna yin alfahari da iyayensu, ko da ko ba akan gaskiya suke ba. Za su ce inna wajadna aba'ana ala ummati wa inna ala atharihim muqtadun. Mu mun samu iyayenmu akan kaza, so da haka akan wannan abin za mu bi su. Wannan shine rikicin da ya ta faruwa tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Qurayshawan garin Makka. Suna ganin, suna cewa ai yana zagin allolinsu kuma yana tozarta iyayensu. So da su iyayensu tushe ne na alfaharinsu. Shi yasa har annabawa za a gani suna yin alfahari da iyayensu. Mu ɗauki Annabi Yusuf alaihi salam da ya ce wattaba'tu millata, ya ce aba'i ko Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub, kuma ni ina kan tafarkin iyayena, su ne Annabi Ibrahim da Ishaq da kuma Yaqub. To mahaifi zaga tushe ne na alfahari, kuma Allah ya tabbayani akan abin da ya shafi iyaye, akan bin su da kuma koyi da su, musamman idan sun kasance akan tafarkin da Allah yake so. Wuri kaɗan ne Allah ya Nisantar da mutum daga iyayensa, ya ce kai ya bi su, shine wurin da ya zama iyayen sun zama abin zargi. Amma sau da yawa Allah yakan buga mana misali. Shi yasa da Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhal ladina amanu ka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Sai ya ce wajahidu fillahi haqqa jihad huwa jitabakum wama ja'ala alaykum fid din min haraj. Sai ya ce millata abikum Ibrahim. Sai ya ambaci cewa wannan tafarki ne na babanku, shine wane? Shine Annabi Ibrahim alaihi salam. So mahaifi tushe ne na alfahari. Idan ya zama ingantacce nagartacce, to in Allah da 'ya'ya da zuriya da su biyo bayan shi za su zama ingantattu nagartattu. Idan kuma ya zama saɓanin haka, to kuma za a iya samun saɓanin haka. To wannan a taƙaice kenan dangane da abin da ya shafi muhimmanci na abin da ya shafi mahaifi. A ce mutum yana da mahaifi. Shi yasa Larabawa za ga idan za su ambaci sunayen 'ya'yansu, zai ambaci sunan shi da sunan ɗan, sunan ɗan kai da sunan mahaifin da mahaifin mahaifi mahaifin mahaifi mahaifi har zuwa kan ƙabilarsu. Ƙila ka ji ya ambato kaka har na 10. Su suna da kiyaye wannan dangantakar. Amma mu ƙila daga an ambaci sunan mutum da mahaifinsa da kakansa, to sai kaga an kasa kaiwa kakan mahaifi. Wani bai san yanzu sunan kakan mahaifin shi ba. Kuma ya kamata iyaye su riƙa sanar da ƴaƴayensu sunayen kakanninsu, Allah ƙalli zuwa na biyar. Tunda ai ka san su, sai ka sanar da su Allah ƙalli zuwa na biyar. So da iyaye da kuke gani tushe ne na alfahari. Shi yasa so da yawa wani lokaci mutum baya sanin muhimmancin iyayen shi, wani lokaci sai ya zo neman aure tukuna, sai an binciko suwaye iyayen shi. Dole ne za ga idan iyayen shi suna nan yana da su ba shi da matsala, za ga hankalin shi kwance. Amma in sun yana da matsala a wannan ɓangaren, to za ga hankalin shi zai kai makura wurin tashi. To iyaye wani ginshiki ne wanda duk wanda ya rasa shi hakika ya rasa babban ginshiki a rayuwarsa. Shi yasa farkon wanda Allah ya fara halitta shine mahaifi. Allah ya fara halitta shine Abul Bashar, ko baban dukkan mutane, shine Annabi Adam alaihi salam. To shi mahaifi babbar siffar da ko kuma mu ɗauka dole mutum kafin ya zama mahaifi wanda za a buga misali da shi, ko kuma a ce mahaifi na gari, dole sai ya zama yana da ingantacciyar alaƙa ko yana da nagarta a cikin alaƙarsa da wa'annan abubuwan da zan lissafa. Na farko, sai ya zama alaƙarsa da mahaliccinsa ingantacciyar alaƙa ce, saboda dukkan wanda bai gyara alaƙarsa da Allah ba, to ba ta yadda zai alaƙarsa da mutane ta kyau. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku gyara alaƙarku da mahaliccinku, sai Allah ya gyara alaƙarku da mutanen da kuke rayuwa a tattare da su. Ka gyara alaƙarka ta ɓoye tsakaninka da mahaliccinka, sai Allah ya gyara alaƙarka ta bayyane tsakaninka da mutane. To akwai wannan alaƙa. Alaƙa ta biyu shine alaƙar shi mahaifin da matarsa. Dole ai mutum bai zama mahaifi sai yana da mata, ko ba ta yadda za a mutum ya haihu sai yana da aure. To dole wannan mahaifin da muke so da za mu karantar da cewa mahaifi wanda ake buga misali da shi, dole ya kasance ke alaƙarsa da matarsa alaƙa ce kyakkyawa, kuma alaƙa ce wacce aka gina ta akan musulunci. Sannan alaƙarsa tsakaninsa da sauran mutane da yake mu'amala da su. Sannan alaƙarsa kuma babban alaƙa wacce jigo ce a cikin alaƙoƙinsa shine alaƙarsa da ƴaƴayensa. Ya yake zama da ƴaƴayensa, a nan ne ake gane mahaifi nagartacce nagari wanda za a iya buga misali da shi. In duk ka gyara alaƙoƙinka amma ya zama alaƙan mutum da ƴaƴayensa ba ta da kyau, To wannan ba za a sa shi ba, a lissafa shi cikin mahaifi na gari ko kuma mahaifi wanda za a buga misali da shi ba. Shi yasa shi ɗan adam, malamai akan abdun salih, bawa na ƙwarai ko nagari, sukan kasa su kashi biyu. Akwai wanda shi nagari ne a karan kansa kawai, akwai wanda kuma nagari ne a karan kansa kuma yana iya gyarawa, yana iya gyara wani. To shi al'ab al-misali, mahaifi wanda ake buga misali da shi, sai ya zama nagari ne a kansa kuma mai ƙoƙari ne ga yawa ya gyara wani. Saboda dole akwai 'ya'ya a ƙarƙashinsa, akwai jikoki a ƙarƙashinsa, akwai kuma matarsa a ƙarƙashinsa ko kuma matayensa. To dole sai ya zama bayan ya makan shi tasiri kuma ya mawa ya mawa da suke rayuwa a ƙarƙashinsa tasiri. To wayannan alaƙoƙin dole sai an duba su. Ya alaƙarsa da Allah take? Shi mahaifi wanda ake buga misali da shi, alaƙarsa da mahaliccinsa alaƙa ce ta mahalicci da bawa, ta mahalicci da wanda aka halitta. Alaƙa ce ta kusantar Allah ta hanyar abubuwan da Allah ya tsara cewa ana kusantar sa da su. To kuma mutum baya sanin wannan sai ya zama ya siffanta da wata siffa, ita ce siffar ilimi. To mahaifi da za a buga misali shi dole ya zama yana da ilimi. Ba za a taɓa buga misali da mahaifi da ba shi da ilimi ba, musamman ilimin addini. Wajibi ne ya zama yana da ilimin addini kuma yana da ilimi na al'adar zamantakewarsu. So da yawa yanzu za ga saboda mu muna zaune a bariki ake cewa ko? Ba kuskure ba ne an ce bariki ai ko? Eh? Ko kuskure ne? Wayanda suke ƙauyuka sun fi mu sanin al'adun malam Bahaushe. Tun daga magana da zamantakewa da yin wasu abubuwa, duk abubuwan da suka shafi mene al'ada. Amma daga ka zo cikin gari ka kwana da yawa, ka daɗe kai shekaru, duk wa'annan abubuwan sai ga mutum da yawa sukan manta da su. Duk da har yanzu aka samu akwai wasu dattawa da suna nan suna sane da su. Yanzu al'adun da suke da kyau. To ba abin da zai kusantar da kai tsakaninka da Allah ya gyara alaƙarka da Allah irin abin da ya shafi ilimin sanin Allah. To mahaifi wanda ake buga misali da shi lallai sai ya zama yana da ilimi. Ilimi na farko shine ilimin sanin mahaliccinsa. Waye mahaliccinsa? Menene alaƙar da ke tsakaninsu? Me yake buƙata a wajensa? To mahaifi wanda yake so a buga misali da shi sai yana da wannan, saboda wannan ne zai sanya zai tarbiyyar ƴaƴansa, ya zai zauna da makwabcinsa, ya kuma zai zauna da iyalinsa. Duk Allah ya bayani wannan a Qur'ani, kuma duk Allah ya yi bayanin wannan a harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ɓangaren sannarsa. To idan bai san wannan ba zai ta kai kawo ne ta bindin bindin. Saboda wannan Qur'anin da Allah ya sauka mana, ya sauka mana shine rayuwar mu ce gaba ɗaya a cikin ta. Ba wani abu da kake da tambaya akan shi ba ce akwai amsar shi a cikin Qur'ani. In dai ya shafi addini, ya shafi Allah, ya shafi addininka, ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai amsar sa a cikin Alqur'ani. To amma babban matsalar shine ba ma karanta Qur'ani, ko kuma inda ake karantawa ake yin bayanin sa ba ma zuwa mu zauna mu saurara, ko kuma in mun zo mun zauna muna saurara ba mu iya karanta Qur'anin. Yanzu idan aka zo ana fassara maka Qur'ani amma baka iya karanta shi ba, to ma'anonin da zaka samu da ilimin da zaka samu zai zama yana da karanci fiye da a ce ka iya karanta shi. Wani sai dai kawai ji ayoyin, zai ji kaman wani yare ake yi daban. Yanzu wanda ya zo nan ya zauna yana muku yaren China, ya zaka fahimce shi? Ba abin da aka gane. To haka wanda bai taɓa zuwa makaranta ba, bai san larabci ba, aka zo ana yin larabci zai ji wani yare ne daban, ba abin da zai fahimta. Ko da an fassara mai ma'anar da za ta je kwakwalwar shi ba za ta kai fahimtar wanda shi ya karanta Ƙur'anin ya iya karanta shi ba, ya san wasu ƙananan ma'anoni a cikinsa. Shi yasa so da yawa idan muka zo ana sallah sai ga wani yana bacci, wani yana hamma, wani tunanin shi ya tafi can wani waje. Kuma ana karanta Ƙur'ani, ana bayanin aljanna, ana bayanin wuta, ana bayanin mutuwa wanda lalle sai ka mutu kuma sai ka je ka riski wayannan abubuwan. Amma mutum hankalin shi yana wani waje saboda bai san ma'anonin da suke kai kawo a cikin wayannan ayoyin ba. To abu na farko da mahaifi wanda za a buga misali da shi ya kamata ya siffanta da shi shine ilimi. Kuma wannan ilimin shine ilimin sanin Allah, ilimin sanin addininsa, ilimin sanin manzansa Sallallahu alaihi wasallam. A gurguje kenan. Wannan shi zai sa ya gyara alaƙarsa da mahaliccinsa ta hanyar bauta masa ingantacciyar bauta da kuma yi masa dukkan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Ba zai shirka da shi ba, ba zai kuma ɗauki wasu abubuwa da bai siffanta da su bai ɗora masa. To sannan alaƙarsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ma zai samu wannan ne ta hanyar ilimi, ta hanyar sanin sannan manzon sallam, tarihin manzon sallam, ya manzon Allah ya rayu da sahabbansa, ya manzon Allah ya rayu a cikin gidansa. Kamar yadda shi ma yanzu yana da iyali, manzon Allah ya yi iyali, yana da iyalai, yana da ƴaƴa, yana da makwabta, yana da abokai. Duk wannan rayuwar da kake yi, manzon Allah sallam ya yi wannan rayuwar. To ya manzon Allah ya gudanar da wannan rayuwar? Saboda mahaifi na farko abun koyi, abun buga misali shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkan wanda yake son ya zama mahaifi wanda za a buga misali da shi, to ya je ya karanta tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya manzon Allah ya zauna da abokansa, ya ya zauna da makwabtansa, ya ya zauna da waɗanda ba musulmai ba, ya ya zauna da munafukai, ya ya zauna da iyalansa a cikin gidan shi, ya ya zauna da ƴaƴayen shi da ƴaƴayen ƴan uwansa da danginsa. To wannan shine zai baka sura cikakkiya ta cewa lallai ga in kana so ka zama mahaifi wanda ake buga misali da shi, to wannan ita ce za ta baka sura cikakkiya. Ita ce tarihi, shine tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan kenan alaƙarsa da manzon Allah, alaƙarsa da Allah, alaƙarsa da manzon Allah, alaƙarsa da addininsa, ya yake wajen addini. Saboda shi yanzu shine farkon abun koyi a gidansa. Duk da idan aka haife shi, ba wanda yake fara ambata sewa mama yake fara cewa ko baba? Mama ko baba? Mama? A duba dai. Baba yake fara faɗi, in dai in ban manta ba. Kafin yaro ya ce mama sai ya iya baba tukuna, sai ya iya abba. Kuma duk da idan kan lura, kalmar faɗin mama ta fi sauƙi akan me? Akan baba. Amma Allah sai ya laƙana mai wannan kalmar saboda muhimmancin mahaifinsa. Yanzu yaro idan aka zo aka ce ba shi da mahaifiya, ba wanda zai damu, ba wanda zai yi wani zargi akan shi, ko ba haka ba ne ba? Amma a ce to ba shi da mahaifi, ba shi da baba, amma ga uwar shi ce. So da an san shi baba ba zai iya haifar shi ba shi kadai, dole kenan yana da uwa, to shi yasa ba a wani damuwa. Amma mahaifi zai wahala a ce wani fa ba shi da mahaifi, sifiye mutane sun yi shakkawa har sai sai bincike, to rasuwa yayi ko me ya faru? To saboda muhimmancin mahaifi sai Allah ya fara laƙana ma yaron kalmar mahaifi, so da kai ma ya nuna maka cewa kai ne uba a gidan, kai ne jagora, kai ne wanda ya kamata a fara ambatan sunanka kafin kowa. Saboda kowa a ƙarƙashin ka yake, mahaifiya a ƙarƙashin ka take, shi ma ɗan da ƴaƴan gaba ɗaya a ƙarƙashin ka suke. To shi mahaifi abin buga misali dangane da abin da ya shafi ibada baya wasa. Bawan Allah ne na ƙarshe wajen kiyaye dokokin Allah da kiyaye ibadu da Allah ya ɗora masa. Tsakaninsa da manzo sallam, bibiyar sunnan manzo sallam, me manzo Allah ya rayu akai dangane da al'amuransa na yau da kullum. Haka tsakaninsa da addininsa, addinin shi shine farko, baya sai da addininsa saboda wata rayuwa. Duk inda yake, duk wani abu da zai zo masa, ga wani abu na duniya, ga wani abu da ya shafi addininsa, to addininsa yake fara gabatarwa kafin wani abu na rayuwa. In dai aka ce akwai maslaha addini ko ya take, to wannan mahaifin da ake buga misali da shi za ga addinin ne a gabansa. To idan ya taso a haka sai ga gidan shi shi ma ya zama gidan addini. To me alaƙarsa da cikin gidansa? Alaƙar shi da cikin gidansa alaƙa ce guda biyu, ko dai alaƙarsa tsakaninsa da iyalinsa, ko kuma alaƙarsa tsakaninsa da ƴaƴayensa. Shi mahaifi abun koyi ne, shi ne abun koyi na farko kuma abun buga misali a cikin gida, wanda daurinsa ko kuma a aikinsa a cikin gida aiki ne mai muhimmanci da yake kai kawo a tsakanin ƴaƴayensa da iyalinsa.
Idan ya zama mutum na ƙwarai, to za ga 'ya'yansa suna ƙoƙari su koyi da wannan abin da yake yi. Yaran mutum duk wani abu da yake, har maganganunsa da yake, za ga suna ƙoƙari su ga mene sun yi koyi da irin maganganunsa. Kuma yanzu matashi, idan ka ɗauki matashi, duk yanda yake shaye-shaye ko yake aikin banza, ana masa aure ya fara haihuwa, za a game ko dai ya daina ko kuma ya game ɓoye wa'annan aibin da yake yi. Saboda yanzu ya hau wani mataki nawa na cewa yana so ya zama mahaifi na gari. To mahaifi babban abin da yake a gidansa ya sani, mafi girman siffarsa shine shi abun koyi ne. Shi abun koyi ne. Yaronka kafin ya fara koyi da wani a waje sai da ya shekara 1, 2, 3, 4, 5, ƙila sai da ya shekara 9, 10 kafin ya san wani a waje sani na har da zai iya koyi da shi. Sai da ya shekara 10 ƙila ko 10 tsakanin shi da kai yana kallon me kake yi. To ya kamata a ce ɗanka ya zama da kai zai koyi, ba da wani ba a waje, ko kuma ba da wani ba a TV. In dai har za ka zauna da yaro shekara 10 ko 10, a ce ɗanka ne kake ciyar da shi, kullum ya ganka da bakan leda ka shigo, a buɗe a ga nama, a buɗe a ga lemu, a buɗe a ga kaza, ka kawo abinci, ka mai ɗinkin sallah, ka mai kaza, ya zauna a cinyar ka, duk abincin da ya ci a gida in ka zo ka buɗe abincin ka sai ya zo ya zauna ya ƙara cin naka. To bai kamata a ce wannan ɗan ya tashi da wasu ɗabi'u da ya tsince su a waje ba, ba ɗabi'un da ya tsince su a cikin gidanka ba. To mahaifi da ake buga misali shi na farkon siffar shi shine shi ya sani lalle shi abun koyi ne. To ko dai ya zama abun koyin da za a koya a wajensa abu ne mai kyau, to kaga madalla da wannan mahaifi, sai ya zama shine mahaifin da ake buga misali da shi. Ko kuma ya zama abin da za a koya a wajensa abu ne mara kyau, sai ya zama mene, sai ya zama ba a fatan irin wannan mene mahaifi, kuma ba za a buga misali da shi ba. Kamar yadda muka faɗi, alaƙar shi da matarsa alaƙa ce ta so, shi masoyinta ne, ita ma masoyiyarsa ce. Shi yasa Allah ya sanya alaƙa da ke tsakanin mace da namiji shine soyayya da rahma da ƙauna da kuma tausayi da jin ƙai da kuma samun natsuwa. Dole ya zama tsakanin shi yasa ba a aurar da mace har sai an tambaye ta kina son wani, ko da budurwa ce, sai an tambaye ta ga wane yana neman auren ki, kina son shi, sai ta amince. Saboda mene? Saboda wannan soyayya ita ce za ta tabbatar da wannan zamantakewar da za su yi a tsakaninsu. Matuƙar ba wannan soyayya to zamantakewar ba zai yi ba. Shi yasa Allah ya ce shine wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan ce litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, kuma ya sanya soyayya da ƙauna da tausayi a tsakanin. Dole shi mutum namiji ya ji tausayin matarsa, ya so ta, ita kuma ta ne ta girmama shi, ita ma ta so shi. To shi mahaifi wanda ake buga misali da shi shine wanda yake son matarsa, yake ƙaunarta, sannan kuma yake mata nasiha lokacin da ya ga ta bauɗe. Allah ya ce wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna. Mahaifi nagari alaƙarsa da matarsa lokacin da ya ji tsoron bijirewarta, to wa'azi yake mata, zai zaunar da ita, ya nusantar da ita, ya mata nasiha, ya ce kin ga kaza da kaza da kaza da kaza kuskure ne, saboda haka ki gyara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, Allah ya ce kaza. Shine farkon wanda zai mata nasiha, ba sai ya ɗauke ta ya kai ta wurin malam ba ko wajen wani ala, shine na farko aka buƙaci ya mata nasiha. To wannan shine mahaifin da ake buga misali da shi. Amma wanda zai ɗauki matar shi sai kowa ya ji abin da ke tsakaninsu, to wannan baya cikin mahaifin da ake buga misali da shi. Duk wani abu da zai faru a gidan shi tsakanin shi da iyalinsa, to a tsakaninsu ne, ba wanda yake ji. Shi yasa Allah ya ce fa'izuhunna, zai mata wa'azi, in ta ki ji wahjuruhunna fil madaji, sai ya kaurace mata a wajen kwanciya. Idan ta ki ji ta yi taurin kai, Allah ya ce wadribuhunna, to sai ya dake ta. To sai ya bi wa'annan matakan, duk abubuwan sun kiwa har ya kai ga duka abin ya ƙi, to Allah ya ce to daga nan ne fa ba'athu hakaman min ahliha Wa hakaman min ahlihi, hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Sai a kira waliyanta, shi kuma ya kawo wakilan shi, sai a zauna a tattauna menene matsalar, sai a yi sulhu a tsakani. Allah ya ce in yurida islahan, in sun so yin sulhu, yuwaffiqu Allahu bainahum, sai Allah ya datar da tsakaninsu. Amma wa in yatafarraqa yughni Allahu kullam min sa'ati. Idan sun rabu, Allah zai ba kowa abin da ya dace daga falalarsa. In dai an yi rabuwa tsakani da Allah, zaman ba zai taɓa yiwuwa ba ne, kuma kowa ba a so kowa ya cutar da kowa, kuma sun rabu akan haka, akan cewa ba gaba tsakaninsu, ba ƙiyayya tsakaninsu, a zaman ne akwai wani abu da zai hana zaman ya yiwu. Shikenan Allah sai ya wadata kowa da abin da ya ga dama daga falalarsa. Waccan sai ya bata mijin da ya dace da ita, shi kuma sai ya kawo mai matar da ta dace da shi, in dai an rabu tsakani da Allah. To mahaifi wanda ake buga misali da shi, tsakaninsa da iyalinsa haka yake, mai nasiha ne, mai santa ne, mai ƙaunarta ne, mai kuma nasiha ne a gare ta. Sannan kuma yana yin shawara da ita, yana shawara da ita. Shi yasa lokacin da aka yi sulhu Hudaybiyya, sahabbai ba su ji daɗin wannan sulhun ba da aka yi, ransu ya ɓaci. Da su suna tunanin za su shiga garin Makka. Manzo Allah ya ce musu lalle la tadkhulunna al-masjid al-harama insha Allah aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafu. To amma da suka zo Qurayshawa suka ce ba za su shiga ba. Aka zauna aka yi sulhu, sahabbai hankalinsu ya tashi, ransu ya ɓaci. Manzo Allah sai ya ce to shikenan, su warware umararsa tun a nan. Ya ce kowa ya aski. Sahabbai fa ba wanda ya kula manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duba yanda suke biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kowa ba wanda ya kula manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya shiga wajen ɗaya daga cikin matayensa, Ummu Salma, sai ya ce mata kin ji abin da ya faru tsakanin sahabbai na? Sai ta ce ya Rasulullah, ka je tsakiyansu ka kira wanzamin ka ya fara maka aski ka gani. Manzon Allah yana kiran wanzamin sai ya je zauna a tsakiyarsu, aka fara mai aski, kawai kowa shi ma sai kama yin aski. To kaga shi mahaifi wanda ake buga misali da shi yana yin shawara da iyalinsa, baya yanke abu haka nan kawai. Duk abin da ya shafi cewa zai shawara da ita, to zai zo da shi ya shawara da ita. To wannan alaƙar shi da iyalinsa kenan. Sannan la yufzi'uha, baya firgita ta, baya tayan mata da hankali. Misali yana so ya ƙara aure, ba zai zo ko ya daga dara da nuna mata cewa fa shi kaza da kaza ya isa, dole ne kaza da kaza, ya tayan mata da hankali, bayan haka. A yakan biyo ta hanyar da ta dace da hanyar da za ta kwanta mata da hankali. Wannan shine alaƙar shi tsakanin shi da mahaifin da iyalinsa a guguje. Mutum ne nagari, mutum ne mai kyautata mai iyalin shi, mai jin tausayinsa, mai jin tausayinta, mai ƙoƙarin ganin cewa ya samu mata da natsuwa a gidansa ta dukkan hanyar da ta dace da abin da musulunci ya zo da shi. Wannan kenan. Sannan mahaifi da ake buga misali da shi, alaƙarsa da ƴaƴayensa ya take. Na farko, alaƙar shi da ƴaƴayensa shine baya la ya'as min islahi abna'ihi, baya yanke tsammani daga gyaruwan ƴaƴayensa. Duk yanda ƴaƴansa suka lalace baya daina janyo su a jiki domin ya ga ya gyara wannan ɗabi'ar tasu. Baya barin su. Ko ranar da za su mutu ne sai ya yi ƙoƙarin ya ga ya janyo su, ya ɗora su akan tafarkin da zai zama in sun je lahira za su samu kyakkyawan sakamako. Baya barin su. Za mu tsinci wannan a ƙissa Annabi Nuhu alaihi salam. Annabi Nuhu sai da ya shekara 50,000 yana yin da'awa. Amma mutanen da suka yi imani da shi, Allah ya ce fama amana ma'ahu illa qalil, kaɗan ne suka yi imani da shi. Da ci wanda suka bijira masa har da ɗansa, amma bai daina kiran ɗan nan ba nasa har ranar da aka zo za a halakar da su. Yake ce mai ya bunayyar kan ma'ana. Annabi Nuhu ya riga ya shiga cikin jirgin ruwa da dukkan abubuwan da Allah ya ce ya tattara su shiga cikin wannan jirgin ruwan. Allah ya ce ya ɗauki min kullin zawjayn ithnayn, dukkan wata halitta ya ɗauki mace da namiji. Haka ya tuttura su da dabbobi da mutane aka sa su a cikin wannan ruwan, da wayanda suka yi imani da shi, duk ya tattara su a cikin wannan ruwan. Amma matarsa da ɗansa ba su imani da shi. Yake ce ma ɗan da ya hango ɗan Ya ce ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafirin, ya kai ɗana ka zo ka hau wannan kwale-kwalen, kar ka kasance da cikin kafirai. Kun ga har ranar da za a halakar da ɗan, ƙoƙari yake ga cewa lalle ɗan ya buwa ya wata farkinsa. To kada ka yadda a ce dan ɗanka ya fara shaye-shaye ka ce to ai kai ba ruwanka da shi ba, in ya gaishe da ke ba za ka amsa ba, ka nisance shi ka kore shi, ba a haka. Kakka yadda ka bar shi. Duk wani taimako da za ka mai da wata hanya da za ka bi ka ga ya gyaru to ka yi ta. Kakka yanke tsammani, kuma ka ci gaba da mai addu'a da janyo shi a jiki da sama mai abubuwan da sa ya bar wa'ancan munanan abokan. Kakka ce kai shi kenan yanzu ka bar shi, kai faɗa da shi, kai faɗa da mahaifiyarsa, kai faɗa da dangin mahaifiyarsa, ba a haka. Wannan ɗanka ne, wata tsoka ce daga jikinka, in ka barta ta lalace to tsokar jikinka ce ta lalace, kuma kai ne za ka ci gaba da rayuwa da baƙin ciki da damuwa akan wannan ɗan. To mahaifi wanda ake buga misali da shi baya yanke tsammani akan gyaruwar ƴaƴayensa. Duk yanda suka lalace baya yanke tsammani akan cewa za su gyaru. Sannan kuma ko da yaushe yakan gina kyawawan burace-burace a cikin zuciyar ƴaƴayensa. Baya sanya su su zama, baya sa su zama masu rauni irin wayanda ba su da manufa a rayuwa. Shi kullum yana gina manufa ne a cikin zuciyar mene ƴaƴayensa. Duk lokacin da suke hango wani abu suna gan cewa ba za su iya wannan abun ba, to zai karfafe su ya nuna musu cewa lalle za su iya wannan abu. So da haka kada su ja baya. Ka sa yaronka a makaranta yana ganin cewa kaman wannan abun akwai wahala, ka ƙarfafa shi ya tsaya yayi wannan abu. To mahaifi wanda ake buga misali shi baya kwaye ma ƴaƴayensa baya, baya sa gwiwarsa ta sanyi. A kullum ƙoƙarinsa ya zai ƙarfafe su, ya dasa wannan ƙarfafawa a zuciyarsu, saboda kaza su zama masu rauni. Shi yasa Annabi Yaqub alaihi salam lokacin da ɗansa Yusuf alaihi salam ko ya zo ya ce masa inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin. Yace ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida inna shaytana lil insani aduwwun mubin. Sai ya ce wa kadhalika yajtabika rabbuk. Wannan yana dasa mai abin nan, menene ake cewa amal ne da Hausa? To fata nagari, yana dasa mai fata nagari. Wa kadhalika yajtabika rabbuka, da haka ne mahaliccinka ya zaɓe ka. Wa yu'allimuka min ta'wil al-ahadith, kuma ya koyar da kai, ya sanar da kai fassarar mafarki. Wa yutimmu ni'matahu alayka, kuma ya cika ni'imarsa a gare ka. Wa yutimmu ni'matahu alayka wa ala ali Yaqub, akan kuma gidan Annabi Yaqub, kama atammaha ala abawai, kama yanda ya cika su akan iyayenka Annabi Ibrahim da kuma Annabi Ishaq alaihi assalam. To wannan kaga lokacin da ya zo ya gayen masa wannan mafarkin, shi mahaifin ya san fassarar wannan mafarkin, ya fahimci ina mafarkin yawa ya dosa, bai kushe shi ba, bai kore shi ba, sai ya san cewa yaron zai ta tunanin me mafarkin nan ya ta mai, sai ya sama mai, ya sa mai buri da kuma ya gina mai nagartattun abubuwan da su taimaka masa wurin koda wannan mafarkin ya zo ya tabbata, to zai iya tabbata akan wannan al'amari. To mahaifi wanda ake buga misali shi haka yake tsakaninsa da 'ya'yansa, kullum ya cusa musu abin da zai zama abu ne mai kyau a zuciyarsu, ba wai abin da zai zama musu rauni da kuma kasawa ba. An gane ko? To haka mahaifi wanda ake buga misali da shi. Ku duba haka lokacin da bayan Annabi Yusuf din, bayan ƴan uwansa sun je sun yi abin da suka yi, suka zo Masar, sun zo su yi awo, suka ga Annabi Yusuf din ba su gane shi ba, ya musu awo, ya ce su zo da ɗan uwansu. Suka zo da ɗan uwan, kuma abin da ya faru aka ce shi kuma ya sacewa modin sarki. Haka suka koma suka je suka ga yamma baban. Baban ya duk abin da zai, daga ƙarshe dai ya tashe su, ya ce ya bani yadhhabu fatahassasu min Yusuf, saboda bai so ya sa musu me, bai sanya musu kasawa ba da jin cewa shikenan sun zama abin nan ba ruwan shi da su, a bai daina mu'amala da su ba, da kuma nuna musu cewa ga abin da ya kamata su. Ya ce ku je ku nemo Annabi Yusuf.
Da ɗan uwansa. Kada ku yanke tsammani daga taimakon Allah, daga jin ƙan Allah, kada ku yanke tsammani. Domin ba mai yanke tsammani daga taimakon Allah sai mutane kafirai ko kuma mutanen da suka yi hasara a rayuwarsu. To haka shi mahaifi yake, kullun ƙarfafa 'ya'yansa yake. Duk abin da ya ga zai taimake su, zai ƙarfafe su akan shi. Daga cikin siffofin mahaifi wanda ake buga misali da shi a cikin alaƙarsa tsakaninsa da 'ya'yansa, ko da yaushe zaka same shi yana shagaltuwa ne akan abin da ya shafi 'ya'yansa. Kullun yana lura da su, hatta maganganun da suke a cikin gida yana jin waɗanne irin kalmomi ne suke fitowa a bakinsu, wani irin kalmomi ne suke fitowa a bakinsu. In ya ji kuskure ya gyara musu, in ya ji daidai ya ƙarfafe su kai. Kullum haka yake. Sannan kuma kullum yana ji ma 'ya'yayensa tsoron fitintunin duniya da za su iya shafar su. Shi yasa Annabi Zakariya alaihi salam da ya tashi roƙon Allah sai ce qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba. Ya roƙi zuriya kyakkyawa mai nagarta mai inganci. So da mahaifi da ake misali shi kullun tunaninsa ƴaƴayensa, banda ƴaƴansa suwaye kuma za su biyo bayan ƴaƴayen jikokinsa kenan. Kullun tunaninsa waɗannan zama nagari. Idan suka zama nagari to ambatansa zai yi kyau. Duk lokacin da aka ga yaro nagari, yaro na ƙwarai, aka ce kai wannan yaron Allah ya mai albarka, sai kuma haɗa da iyayen shi, a ce lallai iyayen shi sun yi tarbiyya mai kyau. To haka ake so shi mahaifi wanda ake buga misali shi haka yake. Kullum burinsa ya za in an ambaci ɗansa, a ambaci ɗansa da alkhairi, ta yadda wannan alkhairin zai zo yawa ya same shi. Sannan in an ambaci jikansa ma, ya zai ambaci jikansa da alkhairi, in an ambaci wannan jikan shi ma wannan alkhairin ya zo ya same shi. Shi yasa mahaifi wanda ake buga misali da shi nagari shine wanda ko ɗansa ne ya je neman aure, sai ya yi bincike akan yarinyar da ɗan nasa ya je neman aure. Kamar yadda za a zo a bincike akan ɗansa ya je neman aure, to shi ma sai ya yi bincike akan iyayen yarinyar da yarinyar. Amma mu za a ga yanzu ba a yin wannan. In dai mutum ya je ya nemo yarinya da kanshi, to shi kenan, kun shirya da yarinyar, shi kenan. Iyayen yara su ne za su zo su yi bincike a kan shi, su ma sama-sama. To duk lokacin shi mahaifi wanda ake buga misali da shi, idan ɗansa ya je neman aure ya nemo, to zai ce ka tsaya tukuna, kafin soyayya ta ku te ƙarfi, ka bari in yi bincike akan iyayen yarinyar da ita yarinyar. Saboda yana so jikokin da za a haifar masa ya zama jikoki ne da za su masa addu'a, jikoki ne da in aka ambace su za a ambace shi da alkhairi. To shi yasa zai tsaya tsayin daka, kuma bai so a ce ɗansa da ya ga ya gina shi ya yi mai tarbiyya, a ce wata mace ta zo ta lalata rayuwarsa. Dan daga cikin abin da ke lalata rayuwar mutum akwai mace, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, fitinannen mace. Idan mutum ya sa sai ka ga mutum gashi ga jiki ga ƙarfi ga komi namiji, amma kuma in ya samu fitinannen mace ga ya lalace ya daidaice, sai gan shi akan hanya yana sumbatu. Ita kuma ga ta wata firit da ita. To shi yasa mahaifi wanda ake buga misali da shi nagari, idan ɗansa ya je neman aure, to sai ya tsaya ya yi bincike akan wannan auren. Yana bibiyan ɗansa ko bayan ya yi aure baya barin shi. Za mu ga wannan a kissa Annabi Ibrahim alaihi salam, lokacin da ya kawo mai Ismail ziyara. Ya zo bai samu ɗansa ba Ismail, sai ya samu matarsa. Ya ce, yaya kuke, kuna lafiya? Ta ce lafiya lau. Menene abincinku? Mata dai ta ambaci abubuwa dai marasa daɗi dangane da rayuwar da suke yi. Ya ce to idan ɗanki ya zo, idan mijinki ya zo, ki ce mai wani dattijo ya zo ga siffofin shi, amma kuma ya ce yana mai sallama yana gaishe da shi, kuma ya ce ya canza dokin ƙofar ɗakinsa. Mata ko Annabi Ismail na dawowa ta gaya mai, ta ce gashi gashi wani dattijo ga siffofin shi, ya ce in maka sallama kuma ka canza dokin ƙofar ɗakinka. Ya ce mahaifina ne, kuma dokin ƙofar ɗaki yana nufin cewa in canza ki in sake ki, so ke ba mutuniyar ƙwarai ba ce. To wannan shine mahaifi da ake buga misali da shi, baya barin ɗansa ko yayi aure, yana bibiyar rayuwarsa saboda yana so ya samu jikoki ingantattu da za su ga masa addu'a. Amma wani za ka samu mu yanzu idan ya aurar da ƴarsa ko ɗansa shikenan, ba zai taɓa zuwa gidan ba har abada, har ya mutu, sai dai ɗan ne ya mutu.
Sai ya zo a kai shi, sai ya zo a kai shi da shi. Amma ko rashin lafiya za ga ba zai iya zuwa ya gaida ɗan ba a gidan shi. Manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance yana ziyartar Fatima da Sayyidina Aliyu, yana zuwa har gidansu a koda yaushe. Yakan iya zuwa gidansu da dare da rana da koda yaushe. To wannan shine mahaifi da ake buga misali shi tsakaninsa da 'ya'yansa. Sannan Annabi Ibrahim wata rana da ya sake dawowa, ya zo ya samu kuma wata matar, ya auro wata mata shi Ismail ɗin. Ya tambaye ta dangane da rayuwarsa, ta ambace alkhairi, ta yi san barka, ta gode ma Allah. Ya ce to idan mijinki ya zo, ki ce dattijan mai kan siffofi kaza ya zo, ki ce ina mai sallama kuma ya riƙe dokin ƙofar ɗakinsa. Da ya zo ta gaya mai, sai ya ce mahaifina ne. Kuma da ya ce riƙe dokin ƙofar ɗakina, yana nufin riƙe ki da kyau, ke mutuniyar ƙwarai ce. To wannan shine mahaifi da ake buga misali shi, yana bibiyan ƴaƴayensa ko bayan ya aurar da su. Daga cikin siffofinsa shine yana tattaunawa da ƴaƴayensa, baya zama nesa da iyaye da ƴaƴayensa. La duk sanda ya dawo daga kasuwa zai bincika a gidan shi, duk yara kowa ya dawo, zai kira su ya zaunar da su, me ya matsalolinsu, me ya faru yau, duk ya zauna ya fira da su, ya tattauna da su. Shi yasa hanya mafi sauƙi wajen tattaunawa da yara, idan ka ga duk da akwai mahaifin da gan shi kaman wani in ya shigo gida sai zama kaman mala'ika, baya ya zama sarki, har matan ma tsoron shi take ji. To mutum ya zama haka yana da wannan siffar, to hanya mafi sauƙi da zai iya tattauna da yayan shi shine ya samu wani littafi mai dan tarihi manzo Allah ko sahabbai, sai ya samu su, ya karanta shafi ɗaya shafi biyu, daga nan zai iya shiga ya ci gaba da tattaunawa da su. To shi mahaifi da ake buga misali shi yakan zauna ya tattauna da 'ya'yansa. Idan muka ɗauki Annabi Yaqub alaihi salam, tsakanin shi da 'ya'yansa yana tattaunawa da su. In ka kalli Alqur'ani, Alqur'ani ya kawo mana kissa Annabi Yusuf ne da ya nuna mana alaƙoƙi da yawa, alaƙar ɗa da mahaifinsa, alaƙar ɗa ko kuma ƴan uwa da suke rayuwa a tare. Shi yasa kissa Annabi Yusuf tana da fawaid, fa'idodi masu ɗimbin yawa, wanda da a ce iyaye za su ɗauki wannan surar su sa ta a gabansu, mutum ya haddace tarihin, ya haddace ma'anonin suran da sirrorin da suke cikin wannan suran, to lalle zai zama mahaifi wanda ake buga misali da shi. To shi mahaifi da ake buga misali shi kullum yakan ba da tarbiyya ne kafin ilimi. Ɗansa yakan yi koyi da shi a gida kafin ya je ya samu ilimin da zai yi koyi ko da malamansa ko da wasu a waje, kamar yadda muka faɗi a farko. Sannan kuma kullum yana ƙoƙarin tabbatar da ‘ya'yayensa akan abin alkhairi daga rayuwarsa har mutuwarsu. Annabi Yaqub wata rana ya tara ‘ya'yayensa ya ce, me za ku bauta muwa bayan na mutu? Qalu, suka ce, na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Isma'il wa Ishaqa ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. So da ya samu nutsuwa cewa ‘ya'yan shi akan me suke, kuma akan me za su tabbata har zuwa ƙarshen rayuwarsu. To mahaifi wanda ake buga misali da shi, daga cikin siffofinsa shine yakan tsayi akan ƴaƴayensa, ya tabbatar da cewa su ma sun tsayu akan abin da ya tsayu a kansa. Sannan alaƙarsa tsakaninsa da ƴaƴayensa alaƙa ce ta abota, baya nisanta da su, kamar yadda muka faɗi, alaƙa ce ta abota. Shi yasa tun yanzu da kai aure, kafin ka zama babba, ɗanka in ya taso ka fara wasa da shi, kana janyo shi a ciki, kana tattaunawa da shi, kana kusanto da shi, kafin ƙila ka zama wani babban da ƙila za ka mai da su nesa da kai. Sannan kullum yana ƙoƙarin biyan buƙatun ƴaƴayensa gwargwadon iyawarsa, baya bari a fara ba su abu a waje, a ba su abu a wajen da shi bai ba su ba. Baya bari su ji wata kalma mai daɗi a waje wacce ba su ji ta a cikin gidansa ba. Sannan kullum idan suka yi abun godewa zai gode musu, idan suka yi abin da za a girmama su zai girmama su, baya wulaƙanta su. Baya zama mahaifin da in ya ɗauko bulala ya fara dukan yaro sai ya faffasa mai jiki, ya mai da shi kamar wani bawa, wani kaskantacce. Wani za ga mahaifin har taka ɗan yake, ya taka kanshi, ya taka jikin shi, ya taka. Wannan tozarta mutum kake, ka tozarta ɗan adam. Wannan yaron idan ya fahimci haka kake, to zai nuna, zai ji cewa shi kaskantacce ne a rayuwar shi. To duk yanda ka so ka gina shi ya ji cewa yana da wani karamci da wani izza, to ba zai taɓa yiwuwa ba. Zai kace shi kamar wani bare ne a cikin mutane.
Kuma baya tozarta ɗansa a cikin mutane, cikin abokansa. Dan yi wani laifi a cikin abokansa sai ya kau da kai ya ƙyale shi, sai sun haɗu tsakanin shi da shi sai mai nasiha. Baya gwale shi cikin abokansa. Kullun kalmomin shi shine kalmomi na ƙarfafawa. Idan yi abu mai kyau ya ƙarfafe shi, ya faɗa mai kalmomi masu daɗi. Idan ya mara kyau ya mai nasiha, ya nusantar da shi, ya nuna mai ga yadda abubuwan suke. Amma in ya zama mahaifi yaro na yin abu kullun duka, duk abin da ya duka, duk abin da ya duka, duk abin da ya duka, yaron da ƙarshe sai shedan ya nuna cewa wannan fa mahaifin naka maƙiyin ka ne. Kuma in ya haɗu da wani mugun aboki a waje shikenan sai ya ce mahaifinka maƙiyin ka ne, shikenan. Sai shi ya riƙa mai maganganu masu kyau, ya bashi kaza, ya bashi kaza, sai ya janye shi. Ɗan ɗan banza ne ya je shi ma ya zama mai ne, shi ma ya zama irin shi. To mahaifi wanda ake buga misali da shi, daga cikin siffofinsa baya tozartar da ɗansa. Lokaci yayi ko? To, an ce lokaci yayi. Abubuwan suna da yawa. Abubuwa ne wanda kun san su kawai dai shi ta dama muhadara ko wa'azi tunatarwa ne. Abin da ka manta ko kuma abin da ka gafala daga shi sai a yi ƙori a abin nan. To ai shehi zai ta'aliki. A'a. To mahaifi wanda ake buga misali da shi kullum ƙoƙarinsa shine haɗa kan ƴaƴayensa. Baya yin abin da zai tarwatsa su, baya yin abin da zai watsa su. Kullum ƙoƙarinsa ya ga ya haɗa su. Ko da mata biyu yake da su, ko mata uku, ko mata huɗu, amma za ka samu ƴaƴayensa suna a haɗe. Kullum duk abubuwan da yake yi kullum ƙulla su yake, baya warware su. Shi yasa ɗaya daga cikin sahabbai ya je ya ɗauki wata kyauta ya ba ɗaya daga cikin ƴaƴayensa ɗan wani ɗaki. Ya ce ma matar shi, to wannan ɗan naki na ba shi kaza. Matar ta ce to ni dai ban yadda ba, amma ka je in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yarda da irin wannan kyautar to na yarda. Saboda ita uwa tana tsoron ya zo ya haɗa gaba tsakanin ƴaƴanta da ƴaƴan ɗayan ɗaki. Ya je ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to manzon Allah ga abin da ya faru, ɗana wani na ba shi kaza. Manzon Allah ya ce ka ba duka sauran ƴaƴayen naka? Ya ce a'a. Ya ce manzon Allah ya ce to ni ba zan yi shaidar zur ba. To baya bambancewa tsakanin ƴaƴayensa, duk abin da zai ba su yana ba su iri ɗaya ne. Sai dai akwai bambanci tsakanin wanda ya girma ko ya aure da kuma ɗan ƙarami. Yanzu in zaka masa ɗinki wancan yadi 4 yake sa, wannan kuma ƙila yadi 1 zai sa, wannan daban. Amma ka khassace wani abu daban wanda kowa zai iya amfana da shi ka ba wani, wannan kuskure ne. Wannan yana haifar da gaba tsakanin wene, tsakanin ƴaƴaye. Kuma kada ka yadda a gidanka ka ware ɗa ɗaya ka ce kullum shi zaka ga aika, kullum sunan shi zaka ga kira. Wannan ma yana haifar da gaba a tsakanin ƴaƴaye. Yawan ka aiki wannan gobe ka aiki wancan, yawan ka aiki wannan gobe ka kira wancan, yawan ka kira wannan jibi ka kira wancan. Sai ka jin kana rarraba mene kiranye kiranye a tsakaninsu. Idan wannan yayi laifi ka mai nasiha, wancan yana yi shi ma ka kira shi ka mai nasiha. To idan kana rarraba duk wayannan abubuwa tsakaninsu, za su fahimci cewa lalle wannan mahaifinsu ne kuma tushe ɗaya suke. Ko da wani ya zo ya raba tsakaninsu, to zai wahala ya iya raba tsakaninsu. To shi mahaifi wanda ake buga misali shi kullum ƙoƙarin sa ya ga ya haɗa ƴaƴayensa, ya gansu tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, komi tare suke yi, baya raba tsakaninsu. Mutum ne wanda yake ƙoƙarin ciyar da gidansa, baya bari gidansa a rasa me, a rasa abin da za a rayu a ciki. Baya irin namu mutum ya je ya zauna a bakin mai shayi, ya sha shayi, ya ci kwai, ya ci indomi. Kuma har yanzu ma indomi ma sai an sa mata tsire a ciki sannan ya dafa, a ko kayan ciki. Amma kuma can gidan shi ya bato ko ya ba abin nan miya ba nama. Baya irin wannan. Kullum ƙoƙarin sa ya ga cewa wa'annan ya fara rufa masa asiri kafin ya zo ya rufa maka kanshi asiri. Wani zai iya cewa to ai ka san shi namiji akwai zirga zirga, akwai waye, dole sai ya ci mai dan abin nan. To su ma ka ciyar da su. In dai wannan mutum yana so ya zama mahaifi wanda ake buga misali da shi, to lalle yana ƙoƙarin ga ya kiyaye. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ne ba ce dama? Ne fa ce?
Na'am, ci gaba? To, kullun burinsa kenan yaga cewa ya sama ma gidansa abin da yake buƙata na rayuwa, sai dai abin da ya rasa to kuma ya san yadda zai tafiyar da su. Kuma yana koyar da 'ya'yansa cewa kada su hangi wani, kullum suka duba wanda yake ƙasa da su. Daga cikin siffofin mahaifi wanda ake buga misali shi shine yana tarbiyyar ƴaƴayensa su zama mazaje na gari. Duk inda aka gansu za a yabe su kamar yadda za a yabe shi. To wannan a taƙaice kenan dangane da abin da ya shafi alaƙan mahaifi na gari da ƴaƴayensa. Kuma ambaci wasu abubuwan, wasu abubuwan kuma lokaci ba zai ba da ba. Wannan shine. Amma mahaifi wanda ba a buga misali da shi, me ma'anan fashin? Al'abul fashi. To mahaifi wanda ya gaza, wani lokaci Hausa ce sai addu'a. Mahaifi wanda ya gaza shine al'abul fashi. Shi wannan zaka same shi la yarham, ba shi da tausayi. Ƴaƴan baya tausayin su, uwar baya tausayin ta. Kuma wannan shine yanzu kusan lokacin da muke ciki. Da yawa za ga mataye suke nemo abin da za ci a gida. Da yawa za ga mataye suke biya ma ƴaƴansu kuɗin makaranta. Kuma wallahi mahaifin ba wai ba shi da lafiya ba, lafiyar shi lau, sai dai ya zauna a can ya fira, ya zauna a can ya fira, shikenan. Shi sana'a ɗaya ya iya, in dai ba wannan sana'ar to sai dai fa kowa ya mutu. Kuma wannan kuskure ne, namiji ba a san shi da sana'a ɗaya ba. Haka ne? Ba a san shi da sana'a ɗaya ba. Ya iya wannan kuma ya iya wannan, in nan yaƙi ya koma nan, in nan, saboda ya san akwai wani nauyi a kansa na wasu ƴaƴaye da idan bai ɗauki nauyinsu ba lallai za su lalace, kuma za su zama matsala a cikin al'umma. Kuma Allah zai tambaye shi, shine na farkon wanda Allah zai tambaye shi a kansu. To shi yasa duk yanda zai buga nan ya buga nan ya buga can ya buga can, zai ga lalle ya nemo ya zo ya rufa musu asiri. To amma mahaifi wanda ya gaza aka zaka same shi, ba shi da tausayi wurin kan ƴaƴayen shi, ba shi da tausayi dangane da abin da ya shafi matarsa. Sannan kuma baya ɗaga musu ƙafa, baya ɗaga ma ƴaƴayensu ƙafa. Duk abin da suka yi duka ne, hantara ce, wulaƙantawa ne, kora ne. Akwai wanda ma zai ce ka a ba su abinci saboda ƙila sun mai laifi. Shine wanda yake sanya shamaki tsakanin shi da ƴaƴayensa. Za ga wasu, akwai mahaifin da idan ya shigo gida kowa nutsuwa yake, ba wanda yake motsi. A ce ga baba ne ya shigo, duk abin da ya samu akan hanya sai ya yi ƙwallo da shi, saboda a gane cewa ya shigo gidan, kowa ya nutsu. Ko kuma idan ya shigo dole kowa ya je bacci. Yana shigowa zai azaljala, sun gama ci abinci bas, kowa ya je kwanta. To wannan mahaifi ne wanda ya gaza. Kakka zama a ce ƴaƴanka in ka shigo ka ce dole kowa sai ya je bacci. Haka za ka gaji ya ta ihu, gwana bai bacci ba, ya mai tsawa, ya kira wannan, ya kira wannan, dole sai ya je su sun yi tsit. Wannan kuskure ne. Shine wanda yake tozartar da tarbiyyar ƴaƴansa, baya musu tarbiyya. In ya fita tun safe baya dawa sai sun yi bacci. Wani da yawa wasu za ga mahaifi sai ya tafi. Ba a hana mutum ya je ya nemo arziki ba, amma ka sani yanda wannan arzikin yake wajibi a kan to wayannan yaran su ma su ganka, ka zauna da su, ka tattauna da su, kai fira da su, wajibi ne kai ma akan. Wanda yake direba ko yake waye zai je wata ya sati, to dole ka ware ko da rana ɗayan da zaka zauna da ƴaƴayenka. Kada ka zo ka dawo, da yawa wasu za ga direbobi ne, idan ya dawo yau kila ya je ya yi sati a waje, in ya dawo kuma sai ka same shi kuma a tukuban mai tsire ko kuma a wajen mai shayi ko a wajen abokan shi suna fira. Me ko ya zauna a cikin gidan shi, ya san meye matsalolin gidan shi, ya tattauna da iyalin shi, ya ɗebe mata kewa, ƴaƴayensa ya zauna da su, ya ji firarrakin su da me suke tattauna da sauransu. A kawai yana fitowa ya ce ka gan shi a waje. Da yawa wasu suna yaka. Wannan ba a ce mai mahaifi nagari, baya cikin mahaifi wanda ake buga misali da shi. Duk mai irin wannan, to dole sai mun gyara irin wayannan ƴaƴan da muke gani amana ce, kamar yadda iyalan namu su ma amana ce. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la takhunu amanatikum, la takhunu Allah war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. To saboda ya nuna maka mafi girman amanar da take a hannunka bayan amanar Allah da amanar manzansa, sai ya ce wa alamu annama amwalukum wa auladukum fitna. Daga wannan ayi sai Allah ya kawo magana dukiya da 'ya'ya. Saboda haka lalle mu sani cewa muna da nauyi akan mu. Duk wanda yake so ya zama mahaifi irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko mai koyi da manzon sallam wanda ake buga misali shi, to sai yayi ƙoƙari ya kyautata alakarsa da Allah, alakarsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alakarsa da addininsa, sannan kuma alakarsa da matarsa, sannan kuma alakarsa da ƴaƴayensa. Wannan a takeice kenan, anan ya kamata mu tsaya insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am. Na'am. Eh. Eh. Na'am. Eh. Eh. Eh wallahi akwai tausayi. Wallahi. Allah ya sani.
Nasiha ce ana wahala da matsalar wutar
To.
Kuma sai ga mutum shi kuke kan gado da asuba matar shi ta zuwa kuru da mazan gudu ba.
Eh wallahi. To wani sahabi da ya tambayi manzo sallam ya ce masa me ya haƙƙin miji akan mata? Manzo Allah ya kawo ciyarwa da kuma shayarwa. To kuskure ne gaskiya ce mata kai ta za ta je ta ɗebo ruwa. Gaskiya kuskure ne. Mutum ko baya so a faɗa, wannan shine gaskiya. Mataka ba ta da hurumin da zaka ce wai ta za ta je ta ɗebo ma ruwa. In baka da 'ya'ya manya da su ɗebo, to wajibinka ne ke zaka je ka ɗebo wannan ruwa, saboda haƙƙinka ne ka kawo mata ruwa ta yi amfani da shi. Kuskure ne gaskiya mata da yake gani da asuba ana turo suna ɗiba ruwa, wannan kuskure ne. Kuma wallahi Allah sai ya tambaye mutum dan ka tozarta iyalin. Mutum ya tozarta iyalin shi, kuma amana ce iyayenta suka ɗauka suka baka. In ka ci wannan amana ka sani cewa lallai Allah ba zai ƙyale ka ba. Shi yasa wallahi wani za a gan shi cikin talauci da wahala, to wallahi kila wannan tozarcin da yake mai iyalansa Allah ya bar shi a haka, ya ta wahala kuma ya ƙare rayuwarsa a bakin titi. Shi bai bauta ma Allah ba, shi bai wani abu na Garba a rayuwar shi, haka zai zo ya tafi. Shi yasa ka ji tsoron saban Allah. So da yawa wani saban Allah kana raina shi ko, to wallahi Allah sai Allah ya cire albarkar rayuwarka gaba ɗaya ta dalilin wannan saban. Shi yasa aka ce sabo zunubi yakan bi mutum hajji kan shi na bakwai. Ga kakan shi ya zunubin, to amma saboda mummunan irin wannan halin sai ya shafa hajji kan shi na bakwai. Ba ga Yahudawa ba da suka bauta ma dan maraki, gashi na har yanzu wannan lokacin da suka ce sami'na wa asaina ko, sai Allah ya ce wa ushribu fi qulubihim al'ijla bi kufri. To saboda haka mu ji tsoron Allah cewa wayannan matayen amana ce Allah ya ba ku. Bai kamata mutum ya turo matar shi a cewa ita za ta ɗebo ruwa ba, shi yana can sheme sheme akan gado. Wannan kuskure ne. In baka nan wani abu ne daban, amma mutum yana nan wannan kuskure ne. Shi ya kamata ya ɗebo ruwan nan, haƙƙi ne cikin haƙƙoƙinta ka samu mata da ruwan da za ta yi amfani da shi, kamar yadda haƙƙi ne ka samu mata abincin da za ta yi amfani da shi. Allah ne ya tsara haka, kuma duk wanda ya wannan ya ji cewa ibada yake yi, bauta Allah yake yi, yana bin Allah ne akan abin da Allah ya ce da manzansa, to lalle shine zai rabota kuma shi zai samu lada wannan abin da yi. Dan ciyar da iyalinka da kai ba wai a banza kake ba. Mafi girman sadaka, duk sadakar da zaka yi, ka gina masallaci. Wallahi daga gina masallaci ban maka ciyar da iyalinka. Wancan ciyar da iyalinka da kai ya fi gina masallaci lada. Tufafi da zaka sai mata, ɗinki da zaka mata, ruwa da zaka shayar da ita, abinci da zaka ciyar da ita, wallahi ya fi ka ba da a masallaci, ya fi ka ba da a ko'ina. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka ya faɗa. Wani da ya zo ya tambaye shi ya ce dinarin da ka ciyar fi sabilillahi wurin ɗaukaka addinin Allah, duk ya ɗauki ya shafi masallaci zuwa jihadi zuwa wane ne, da wanda kai sadaka da shi, da wanda kai kaza, ya ce wanda ka ciyar da shi ka ciyar da iyalinka ya fi lada.
Amma da yawa mu muna ɗaukan aure ne kawai wani abu kamar al'ada, shi yasa ba ma ganin girman ladan da muke samu. To mutum idan ya ɗauke shi akan ibada kuma ya niyya mai kyau, to insha Allah Allah zai taimake shi. Kuma duk wasu wahalhalu da yake ganin wahala ne, Allah zai sauwaƙe masa su, sai ya samu sauƙi a ciki. Da cikin abubuwan da suke ba mutum sauƙi wajen gudanar da aure bayan yana jin cewa ibada ce, akwai azkar, yawan ambatan Allah yana taimakawa sosai. In zaka kwanta bacci, kai subhanallahi 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 34. Matuƙar mutum yana yin wannan, in Allah da zai ga sauƙin gudanarwa a cikin gidan shi. Haka mata ya da a koya musu aikin gida, zai zama yana musu sauƙi. Allah zai baka ƙarfi, zaka tashi ka ji ka da ƙarfinka, ka je ka nemo cikin ƙarfinka, ka dawo cikin nishaɗi. Haka iyalinka za ta tashi ta yi aikin gida cikin ƙarfinta, ka je ka dawo ka same ta cikin nishaɗi. Duk akwai abubuwa. Sannan kiyaye sallah. Allah ya ce wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha, ka umarci iyalanka da yin sallah kuma ka yi haƙuri akan haka. Ai Allah ya ce la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk. Kiyaye sallah yana buɗa mutum arziki, yana kawo haske a gidan shi. Ƴaƴanka da iyalinka tabbatar suna kiyaye wa'annan sallolin, don Allah da za ga rayuwa mai kyau a cikin gidajenka. Allah ya sa mu dace. Amma fa mu ji tsoron Allah, iyalanmu mu sani ba ababen wulakantawa ba ne. Duk wanda kuma ya wulaƙanta su, Allah zai wulaƙanta shi. Allah ya sauke. Wa alaikum salam. Na'am.
Ba da wanda ya ce ba. Wanda ya je faɗa wanda ya faɗa kawai. Wanda ya ji. Wanda ya ji yawa. Eh.
Ka ji me shi?
Rike yaron. Mana yana tambaya kamar shayarwa ne bayan rasuwa. Kan me?
Yanzu mi sallah gaskiya lokaci ya gaye. To subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.